A ranar 16 ga watan Nuwamba na shekara ta 2025, makarantar Madrasatul Hidayatus Sibyan ila Ɗariƙil Jinan da ke Ɗan Bushiya Kaduna ta yi bikin yaye ɗalibanta karo na 16 ƙarƙashin jagorancin shugaban makarantar Sheikh Yakubu Sa'idu Biye, inda ta yaye ɗalibai 36 maza da mata. Da yake jawabi a wajen taron, shugaban malaman makarantar Malam Lurwanu Liman da ɗaya daga cikin malaman makarantar sun ja hankalin iyaye akan tsayawa tsayin daka wajen kula da karatun 'ya'yansu.
Muna sako ga ainihin al'umma, iyayen yara, a duka taimaka ma malaman makaranta da kayayyakin makarantarsu da kuma kula da makaranta, domin sai an kula da makaranta ne yara za su samu karatu. In ba kula da makaranta, wani yaro za ga ya zo ba kayan makaranta, ba kuma ba biro, ba ba da kyau.
An gama makarantar nan tun sama da shekaru 40 da suka wuce, kuma alhamdulillah muna yaye ɗalibai duk shekara. To amma kuma muna fuskantar waɗansu matsaloli da wanda muna da buƙatar neman taimako daga wurin al'umma wanda za a ƙara inganta wannan wurin, domin ita wannan makaranta, kamar yadda muka sani, makaranta ne wanda aka gina ta da ƙasa, kuma har yanzu a haka ake karatu. Muna buƙatar neman taimako daga wurin al'umma domin wannan makaranta a canza ginin ta kamar yadda ya take.
Taron ya samu halartar manyan baƙi daga sassa daban-daban na jihar Kaduna, inda suka sanya albarka tare da jinjinawa malamai da shugabannin makarantar.
Iyaye, malamai, sarakuna, masu unguwanni da dukkanin shugabannin makaranta, ina ma kowa fata alheri. Yadda Allah ya haɗa mu a wurin da, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Wasu daga cikin ɗaliban makarantar da aka yaye sun bayyana farin cikinsu kamar haka.
Ina godiya da iyayena da malamai na, iyayena da suka biya min kuɗin makaranta tun ina aji ɗaya har zuwa yau.
Ni dai abin da nace musu, na gode musu, na gode musu, na gode ma Allah.
Ina farin ciki sosai a wannan rana saboda yana daga cikin rana na farko da nake farin ciki, ina alfahari ganin cewa na sauke Alkur'ani. Saƙona ga iyayena shine na gode, Allah ya saka musu da alkhairi.
Na gode, Allah saka da alkhairi. Abin da suke min ba zan taɓa iya biyan su ba.
Daga ƙarshe dai an shawarci ɗalibai masu sauka su yi amfani da abin da suka koya a zamantakewarsu ta yau da kullum. Ƙarshen rahoton kenan, Haruna Abdulrashid.